Assalamu alaikum. An yi ta kira don na tsokaci akan wato wannan cece kuce da ake yi akan wato America ta kakaba wa Najeriya CPC, wato Country of Particular Concern, wato ƙasar da za a sama ido na musamman shine CPC, wato Country of Particular Concern, a taƙaice shine CPC. An yi kira don ne tsokaci akan wannan abi, wato inda mutane suke cewa ai a wato Kiristocin Najeriya sun kai karan wato Musulman Najeriya wajen Amerika cewa ana kashe su, ana zaluntan su da sauransu, shi isa Amerika ta kakaba wa Najeriya wannan CPC ɗin, wato Country of Particular Concern, wato ƙasar da za a samu ido na musamman. To wannan abun ba abin tashin hankali ba ne. Asali ma ba a wannan karan ba ne Amerika ta taɓa kakaba wa Najeriya. Shi yasa nake ce muku duk abin da kuka gani a siyasar duniya, duk komai da kuka gani siyasar duniya ce. Da da kuka gani a siyasar duniya ya taɓa faruwa, sai a bi diddigi a ga ya ya faru a wancan karan, ya kuma ya faru, ya yake faruwa a yanzu haka. Wato a 2020, ala 2020, a lokacin da Donald Trump ya zo tenuwa tasa ta farko, ya taɓa ƙaƙaba wa Najeriya wannan takunkumi ko kuma wannan CPC ɗin, wato sa ido na musamman, a inda Joe Biden da ya hau ya cire Najeriya daga wannan list ɗin. A wannan abu da ita America take kakaba na CPC ɗin ba wani abin tashi hankali ba ne, kuma ba ya nuna cewa America tana yaƙi da Musulman Najeriya ba ne, ba kuma ya nuna cewa za a zo a afka wa Musulman Najeriya ba ne, ba kuma ya nuna cewa za a zo, wato wannan abu ne wanda wato wasu ƙungiyoyi na Kristoci suka kai ƙarar, ba kuma ƙara ba, suka kai wato rahoton cewa Kristoci suna cikin haɗari, particularly arewacin Najeriya, saboda harkar banditry da kuma harkar terrorism wanda suke zama target. Kar ku manta, wato wannan ɓangaren su suka kai wannan rahoto ma America, America ta kawo ɗauki. So wanda ke kowa ya sani, wannan barazanan ba iya Kristoci yake fuskanta ba, ya fuskanci kowa. Asali ma a arewacin Najeriya ƙididdiga ya nuna cewa Musulmai, an fi kashe Musulmai wajen wannan banditry din da terrorism din. To amma ƙungiyoyin Musulmai ba su taɓa kai ƙara wani wuri ba, a wanda ke su waɗannan suka kai ƙara a wannan. So da ke ita kuma America tana da wani faki, wani doka, wani act wanda ake cewa IRFA, wato International Religious Freedom Act of 1998, 1998 aka kirkiro da wannan act din America na cewa za a ɗau mataki, shugaban ƙasa zai ba wa sakatare na gwamnati ya ɗau mataki akan duk wata ƙasa ko kuma duk wata jiha a America wanda ake zargin tana musguna wa mutane, suna zaluntar mutane ta hanyar hana su walwala, ta hanyar zaluntar su, ta wajen hanyar kashe su, ta hanyar hana su magana da sauransu. Wanda ke ita kuma gwamnatin America da wannan package ɗin na 1998 za ta ɗau mataki a wannan jiha ta America ko kuma a wannan ƙasa, kowace ƙasa ce, ko ƙawar America ce. To abin da ma zai baku mamaki, a 2023 akwai list, ku je ku binciki list of countries da suke under CPC na America, wadda America ta kakaba wannan CPC din, wato Country of Particular Concern, wato ƙasar da za a sa wa ido ta harkan tauye ma ɗan adam haƙi. A cikin ƙasashen, abin da zai baku mamaki, har da Saudi Arabia. Ku je ku bincika ku gani, Saudi Arabia tana cikin ƙasar da take under CPC a 2023, tun 2023 take ciki, kuma America ta kakaba mata wannan. Kuma kawa, kowa ya san yadda a Saudiya take da America kawa, amma wannan ya hana wani alaka da America da Saudiya, ya hana wani walwa, ya hana wani abu. An kakaba, an sa ne don a ɗau wasu matakai da sauransu. Rasha tana cikin CPC, China tana cikin CPC, North Korea tana cikin CPC, Pakistan tana cikin CPC, India tana cikin CPC, da ƙasashe daban. Tajikistan tana cikin CPC, Turkmenistan tana cikin CPC. Akwai ƙasashe daban-daban, Armenia, ƙasashen Kristoci. Rasha ƙasar Kristoci ne, tana cikin CPC. Armenia ƙasar Kristoci ne, tana cikin CPC. China ba ma Kristawa ba Musulmi ba, suna cikin CPC. Duk ga su nan. To ba wai abu ne na addini ba. Ita America ba za ta zo ne ta a'a, wai saboda Kristoci sun kai rahoton cewa ana masu a saboda haka za a zo a afka mu. Ina, ai ba wannan ba zai ma taɓa yiwuwa ba a zo a afka Musulmai. Da na ga mutane abin ya dan fara damu, ana cewa kaza, ba haka yake ba.
Wato kowace ƙasa za ta iya kasancewa cikin CPC, kuma wannan act ne na America, ita iya America, ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Wannan wani package ne nata wanda ƙirƙira a 1998, wanda kuma kowace ce kai wacce ƙasa ce tafi kusanci, ko Isra'il ne, za su iya sa ta cikin CPC. Ana hana mutane walwalan addini, ana hana mutane walwalan abin nan ɗinsu, a 'yan ta'addanci yawa. To a wannan ya CPC yake aiki, wato country particular concern, yana aiki ne ta inda America za ta duba ta ga to waye suka kawo karan? Ok, ƙungiyar Kiristoci sun kai wato report. In ma ƙungiyar Musulmi ne, za ta duba ta gani, ok, a ƙungiyar Musulmi sun kawo report ana tauye masa haƙƙi, ana zaluntansa a Najeriya, to still za ta sa Najeriya a wannan CPC, ko da ƙungiyar Musulmi ne suka kai. Ita wannan packaging nata kenan, haka take operation din. Shi yasa na kawo muku example, har ƙawayenta irin su Saudiya, kawai America ce, tana cikin wannan CPC, saboda wasu mutane sun kai ƙarar Saudiya ana hana su walwala, 'yan Shi'a da 'yan waye ana hana su walwalan wasu abubuwa. Iran ma tana cikin CPC, su ma wasu ɓangare na Sunni sun kai. North Korea da bata ma addini ba, Christian ba Musulmi, su ma suna da wannan CPC. Shi yasa da na kawo muku wannan example. So wannan ba abun tashi hankali bane, ba abun damuwa bane. Wannan wani package ya daɗe a Najeriya, ta taɓa zama a CPC. Joe Biden ya zo ya cire Najeriya a wannan CPC. Sannan yanzu a kafin ma a kuma maka wa Najeriya CPC a wannan karan, sai da aka kai ruwa rana. Shi Donald Trump ya ce shi bai ga dalili ba da zai maka wa Najeriya CPC. Aka matsa 'yan lawmakers, saboda wasu ƙungiyoyi sun ji sun samu 'yan lawmakers na America, inda suka matsa lamba a inda aka je aka maka aka sama Najeriya. So abin da ya faru shine wannan ba zai takura ma talaka ko ɗaya ba, ba musulmin talaka da zai ji wani ɗar wannan abu ma zai su abin da ma za su yi su gani za su yi. To me yasa Najeriya ta bar Najeriya ta shiga? Me yasa gwamnatin Najeriya, 'yan siyasar Najeriya, top government officials Najeriya suka bar Najeriya ta shiga cikin wannan hali, har wasu kungiyoyi su zo su kawo rahoton ana kaza, ana kaza kaza, wanda ke mun san cewa wannan abu ba iya Kiristoci ya shafa ba, yana shafan Kiristoci quite okay, ana kashe su, ana kuma kashe Musulmi. Hatta ma kisan Musulman da ake su Zamfara, suka Katsina, su waye, wani lokaci yanda Boko Haram suka faro, sun faro da attacking Kristoci, suka zo suka koma kan Musulmai. Yanda yan banditry suka fara, sun fara da attacking din Kristoci, suka koma kan Musulmai. Haka yanzu bai kan uwa da wabi ake. Ko an sani Krista da Musulmi duk ana kashe su a arewacin Najeriya. Krista da Musulmi duk ana kidnapping ɗinsu a arewacin Najeriya. Krista da Musulmi duk ba su tsira ba a arewacin Najeriya. So ita ma ƙungiyoyin Musulmai na Najeriya suna kai wannan rahoton, wanda zai shafi gwamnatin Najeriya ne. Za a kakaba wa gwamnatin Najeriya, to idan ba ku ɗau mataki ba akan banditry, dama abin akan banditry ne, ba wai normal Musulmi, normal Krista ba, wanda suke zuwa kasuwanci, suke zuwa aikin su, a yi mu'amala, a yi dariya, a yi abin nan, ba wannan ba. Ana maganar su 'yan ta'addan ne da suke wannan abu. Su ma wannan ƙungiyoyin Kiristocin sun kai ƙaran 'yan ta'adda ne da suke hana su, ana zuwa ƙona coci, a ƙona waye, wanda ke ana ƙona masallatai ma, duk ai yana faruwa. To this is what is happening. Ana ta cici kuce kaza, America ta ce za ta auka mu, aiwa aya ba haka ba. This is how you operate. There are many countries da suke under wannan CPC din, wato packaging sa wa ƙasa ido na musamman ta ɓangaren tauye wa ɗan adam haƙƙi ko kuma hana shi wani walwala ko kuma kaza. Sai a zo a ci su waye shugabancin ƙasa, sai a ce to kai shugaban ƙasar Najeriya ma za mu hana ka kaza, za mu package da muke turawa Najeriya za mu daina, muna bawa Najeriya duk shekara biliyan dala biliyan kaza za mu daina, muna ba ku ku zo medical treatment a America za mu daina, muna ba ku scholarship na ɗaliban ku za mu daina, muna ba 'yan siyasun ku za su zo treatment, za su zo a shakata, za su zo wasu abubuwa da za mu har sai kun ɗau mataki akan wanda ke har da zai ma su ma ƙungiyar Musulmai suna kai waɗannan rahoton ɗin arewa jami'an Najeriya, arewa top government official Najeriya ruddugu a kakaba musu abu, dole sai sun tashi sun solve wannan matsalolin da ake kashe-kashe da sauransu. So wannan abu kada wani ya ji ɗar arewacin Najeriya, Musulmai, Krista, kada wani, wannan abu ne normal ne, wani package ne na America sun daɗe suna yi, wanda yake kowa ba kuma sani ba. A 2020 Najeriya ta taɓa shiga cikin wannan, kun ga ba ku sani ba. 2020 Najeriya ta shiga cikin wannan abin da kuke magana kai, kun ɗauka wani sabon abu ne, ba wani sabon abu ne. 2020 Joe Biden shi ya zo ya cire, aka zo kuma a ƙara mai da shi yanzu, ba wani abu bane. Na har na gaya muku Saudiya tana ciki, wanda ke kusan Saudiya da take da Amerika, amma aka sa ta cikin wannan. So wannan ba wani matsala bane.